Rikici ya sake barkewa tsakanin Murja Ibrahim Kunya da Ashiru Idris, wanda aka fi sani da suna Mai Wushirya. Rikicin da ya samo asali ne tun lokacin da Murja Ibrahim Kunya ta ƙirƙira wani bidiyo wanda ta yi amfani da shi a manhajar TikTok, inda take sukar wani ɗan daudu wanda suka haɗa suka yi bidiyo a tare. Rikicin da ya samu ruruwar wuta ne daga wasu 'yan mata da ke amfani da manhajar TikTok a cikin wani live bidiyo da suka yi a cikin dare. Ta ɓangaren Ashiru Idris kuwa ya samu ɗan gindin wato Hassan Makeup, bawan Allah nan da ke amfani da manhajar TikTok a ƙasar Nijar. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci, sannan ayi like. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a tsawon lokacin da ya shuɗe an samu matsala tsakanin Hassan Makeup da Murja Ibrahim Kunya. To yanzu ma an ƙara samun matsala tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da kuma Murja Ibrahim Kunya. Duk da rikicinta da yake tsakanin hukumar 'yan sanda da kuma asibitin Dawanau ta jihar Kano da kuma hukumar Hisba, kotu ta yi hukunci akan lamarin. Amma fa yanzu haka rikici ya ƙara kunnu kai tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da kuma Murja Ibrahim Kunya. Rikicin ya samo asali tun lokacin da Murja Ibrahim Kunya ta yi wani bidiyo tare da wani mai kira 'yan daudu wanda take sukar sa, take gaya masa magana, wanda masana masu harkar TikTok suka allaka abin da Ashiru Mai Wushirya, wanda masana da kuma masu harkar TikTok suka alaƙanta abin da Ashiru Idris Mai Wushirya. Yanzu haka dai Ashiru ya fara mayar da martani zuwa ga Murja Ibrahim Kunya a duk lokacin da ya buɗe live bidiyo. Duk da yake wutar tana samun makamashi ne ta ɓangaren wasu mata waɗanda ba sa goyon bayan Murja Ibrahim Kunya masu yin live bidiyo cikin dare, waɗanda suke ƙara ruruta wutar faɗan Ashiru Idris Mai Wushirya da Murja Ibrahim Kunya. Ta ɓangaren Hassan Makeup kuma ƙarfafa ma Ashiru Idris Mai Wushirya gwiwa yayi kan cewa ya ci gaba da caccakan Murja Ibrahim Kunya, duk da yake kowannensu bai ambaci suna ba. Daga bakin ita kanta Murja Ibrahim Kunya har zuwa Ashiru Idris Mai Wushirya, babu wanda ya kira sunan ɗaya ƙarara, amma dai shagwaɓe da irin abubuwan da suke yi ya nuna ƙarara suna yi ne da junansu. Yanzu haka dai ana neman ɗauki domin sasanta lamarin, kasancewar kowannensu ya fito a cikin live bidiyo da kuma bidiyon da ake ɗaura a TikTok yana wa ɗayansa ƙazahi. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode.